العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له، واشهد ان محمدا عبده ورسوله. يا ايها الذين امنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن الا وانتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، kamar yadda muka saba haɗuwa a wannan masallaci mai albarka insha Allah na Annur da ke nan Wuse 2 Abuja don tafsirin Ƙur'ani mai girma, bisa ga horewa da yadda da amincewa na Allah subhanahu wa ta'ala, za mu ci gaba da karatu. Kamar kullum muna masu farawa da roƙon Allah Alhayyu Alqayyum ya mana baiwa da karanta Ƙur'ani daidai da fassara Ƙur'ani daidai, ya kuma sa ayyukanmu su dace da karantarwar Ƙur'ani. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya mana gyaɗar dogo samanta ‘ya'ya, ƙasanta ‘ya'ya, tsakiyanta ‘ya'ya. Ya sa mu a cikin bayan da aka yafe musu aka gafarta musu a wannan wata mai albarka. Muna roƙon Allah ta'ala addu'o'i da muke dare da rana Allah ya amsa mana. Inda muka dace a cikin ibada muna roƙon Allah ta'ala ya ninka mana ladan ninkin baninki. Inda muka kuskure muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya mana afuwa ya yafe mana. Muna roƙon Allah ta'ala da sunayensa masu girma na Alhayyu Alqayyum. Muna ƙara roƙonsa da la ilaha illa anta subhanaka inna kunna minaz zalimin. Allah ta'ala ya ji kan mahaifanmu. Allah ta'ala ya gafarta musu. Allah ta'ala ya ji kan malamanmu. Allah ya gafarta musu. Muna roƙon Allah ta'ala ya ji kanmu ya gafarta mana tare da 'ya'yanmu da zuriyarmu waɗanda suka rayu da wanda suka koma zuwa ga Allah. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya zaunar da mu lafiya a Najeriya. Muna roƙon Allah ta'ala dukkan abin da ya fi ƙarfin mu a wannan ƙasa Allah ta'ala ya magance mana shi. Muna roƙon Allah ta'ala ya ƙara wa ƙasar mu arziki da albarka. Muna roƙon Allah ta'ala dukkan wani abin da yake ba wata al'umma na alheri Allah ta'ala ya ba mu shi a Najeriya. Dukkan wani fitina ko bala'i ko tashin hankali ko musiba da Allah yake kare wata al'umma, muna roƙon Allah ta'ala ya kare Najeriya daga gare shi. Muna roƙon Allah ta'ala ya ƙara wa shugabanninmu tausayinmu ya kuma ƙara musu jin tsoronsa. Muna roƙon Allah ta'ala ya ƙara wa mabiya a ƙasar mu biyayya zuwa ga doka. Allah ta'ala ya ƙara musu halayen nagarta na ƙwarai. Allah ta'ala ya gyara halayen na sama da na ƙasa gaba ɗaya. Allah ya sa mu gudu tare mu tsira tare mu shiga aljanna tare. Yau da ikon Allah za mu tashi akan darasi na 25. To ai 25 nake riƙe tafsiri ma.
Na'am. Insha Allah.
Daman in banda bare da aka yi tafsirin COVID ba jama'a.
Na'am.
Ban taɓa wuce 25 wannan.
Na'am.
A rama me shawarinka? A rufe ku a yau?
Eh.
A ƙara kwana, wasu sun ce biyu, wasu sun ce ɗaya.
Idan kai ne alƙali, wanne za ka zaɓa? Wato ba na cika DG, a yi haƙuri don wato abubuwan suna da yawa ne, kuma ɗan kwanakin ƙarshen da nima ina so na more. Gaji a rama wanda ma morewa ne. Yawanci abin da mutum ya fito fili a nan wurin ku yake kuke gani yanzu bayan tafsiri, kusan kowace rana tun da aka fara Ramadana sai na yi limancin tarawihi. Kowace rana sai na yi limancin tahajjud.
Allahu Akbar.
Banda wannan kuma ga aiki da ke kan mutum na zuwa wajen aiki. Kusan kowace rana sai na ji, in dai ba Asabar da Lahadi ba. Banda kuma meetings da makamantansu. So kaga ai yana da dan wahala. Ana a hakan ne, ba zan ce dai ina ƙoƙari ba, amma kuma ba zan ce ba na ƙoƙarin ba. Ni dai ba zan ce ba, ban isa da ce ina ƙoƙari ba, amma ban isa da ce kuma ba na ƙoƙarin ba. Sai dai in bar ku yi hukunci. Ana ɗan yin ƙoƙarin ba?
Na'am, insha Allah, sosai ma.
To wannan ku ka faɗa. To kun ce ana ɗan ƙoƙarin ko ana ƙoƙarin, sai in ce ku kuri miƙa mana ƙoƙon bara, Allah ya karɓi abin da muka dace. Inda muka kuskure, Allah ta'ala ya yafe mana. A ma ina ga in ba damuwa an kammala tafsirin gobe yayi? Insha Allah. To Dr. Kabiru, an amince mana. To alhamdulillah, to mun gode. Mun gode sosai. So insha Allah ta'ala yake ya zama jajiberan. Jajiberan tafsiri. Sannan ina aiki da dama na yi nasiha ga kafofin da aka biya kuɗin su sa tafsiri. In an ce za a sa Ramadana, to a ka'idar agreement shine za ku sa kwana 29 ko 30. So ko da a rufe, dole a yi agreement a maimaita wasu darussa da suka dace kamar yadda aka saba kowace shekara. Yana da matuƙar muhimmanci saboda kar mutum ya ɗauka daga nan sai kuti ya yi shiru. To shi agreement na kasuwanci alkawari ne da aka kulla wanda Allah ta'ala yana shaidawa. So ina nasiha gare su, wannan darasin ko kowane darasi a yi ƙoƙari zama sanya adadin darasin an cika alkawarin da aka yi. In ba haka ba kuma shi alkawari a wurin Allah abun tambaya ne. Allah ta'ala ya ba mu ikon amsawa daidai in an tambaye mu. Kuma a 'yan kwanaki kaɗan da suka saura ɗin, a ƙara ƙaimi wajen ibada. Wani lokaci mutum ya ɗan rage ayyuka ɗin, kakan samu nutsuwa ne ka yi wasu ibadu da za ka yi tsakaninka da Allah ta'ala, ba wanda sai ka fito fili ka yi ba. Akwai buƙatar nutsuwa sosai, mutum ya duba a waɗannan kwanakin menene ya dace ya ɗan yi. Ita a Ramadana ko 24 hours ya saura, to wallahi yana da yawa. Abun da ya saura ba kai ba kana iya sa a wannan tsakanin. Don a musulunci tsakanin tsira da halaka a sakan ɗaya ana iya samun bambancin. A cikin sakan ɗaya ana iya kuɓuta daga tsira a koma halaka, ko daga halaka a kuɓuta daga halaka zuwa tsira, ko kuma a halaka daga tsiran zuwa halaka. So da haka lokaci yana da tsada, kuma duk kankantarsa addini iya da yawa. Allah ta'ala ya samu wanye lafiya. Kuma wasiya ta gare mu, duk addu'o'in da muke yi wa juna, da Allah hatta bayan Ramadan a ci gaba da yi. Muna buƙatar kyawawan addu'o'in ku. Duk wanda yake amfanuwa da ɗan karatun da muke yi, ko a fili ne, ko a rediyo ne, ko a talabijin ne, ko a rubuce ne, ta kowace irin kafa, muna baran addu'a, a ci gaba da mana addu'a ta alkhairi. Kuma a ci gaba da tuna iyayenmu a cikin addu'o'in alkhairi da ake, a ci gaba da tuna ƙasarmu a cikin addu'o'in alkhairi da ake yi, a ci gaba da tuna shugabanni da talakawa a cikin addu'o'in alkhairin da ake yi. Da Allah a dage a yi addu'o'i, yana da matuƙar muhimmanci. Addu'ar da Allah ya karɓa a Ramadana, insha Allah ko bayan Ramadana ma za a karɓe ta. In akwai tambayoyi, bismillah. Na'am, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Allah ya saka da alheri malam, amin ya hayyu ya qayyum. Allah ya albarkaci zuriya, amin ya hayyu ya qayyum. Allah ya karɓi ibada, amin ya hayyu ya qayyum. Allah ya cikan iyaye ya musu rahama, amin ya hayyu ya qayyum. Wannan nagode sosai sosai. Malam, shekara ta 17 da aure, Sai mijina ya ƙara aure. To dai ya tafi ƙara yake ne. Sai ya ce min ina zaman yara ne, kuma bai ce mun ya sake ni ba, wai ba zaman shi ma nake yi ba. Yanzu har an shekara, kuma ba zan iya tafiya da bar yara na mata su huɗu ba saboda tarbiyyarsu. Shin malam, a musulunci akwai zaman 'ya'ya ne? Kuma idan na fara kula wasu mazan a waje ina da laifi? Kuma auren yana nan? Kuma haƙƙin na kan miji ko a kaina ne? Jazakumullahu khairan. Ina ga ai bai daɗe ba ne magana da aka yi tambaya akan mata suna zaluntar maza, na ce in an bi ta barawo a bi ta mabi sawo, in an bi ta liman a bi. To wannan ba sai na ƙara ba. Mafiya yawa na san a wasu wuraren kurakuran mata ya fi yawa, a wasu wuraren mu kurakuran maza ya fi yawa. Musamman su mata ana iya lankwasa su wurare da dama, mu kuma muna jin mu ne shugabannin gida, ba kowa yake iya saurarawa ba balle a lankwasa shi. Ba kowa yake iya saurarawa ba. Mafhum?
Na'am.
Tayyib. Kula ga wannan akan matsalar tambayoyin ta yi, amma bari amsa su a dunkule saboda yanayi na lokaci. Akwai fatawar talaq na Abdulaziz Abdullahi bin Baz rahmatullahi alai wa qaddasa Allahu ruhahu.
Amin. Amin.
A mujalladi na farko namba na 35 ya ba da amsar wannan tambaya. Akwai Sheikh Saleh Fauzan Fauzan hafizahullahu ta'ala a cikin al-mulakhasul fiqhi a cikin mujalladi na biyu namba na 321 shi ma ya ba da amsar tambaya ɗin nasa ma bayanin ya fi tsawo. Na farko da suka amsa sun fara bayani ne akan nuna haramcin miji iya da mata biyu ko uku ko huɗu ya karkata ga wata ya walakantar da sauran. Sun kafa hujja da hadisi na Ibnu Majah rahmatullahi alaihi da yake cewa man kana lahu imra'atan famala ila ihdahuma jaa yawm al-qiyama wa shiqquhu ma'ilun wa fi riwayatin saqitun. Ibnu Majah rahmatullahi alaihi ya kawo hadisin a hadisi na 1959. Annabi tsira da aminci su tabbata da yake cewa duk wanda yake da mata biyu ko ma sama da haka sai karkata da ɗaya sai share ɗayar ko sauran, gobe kiyama zai zo ɗaya ɓangaren sai yana da shan inna da paralysis zai zo filin kiyama. Kowa ya zo yana tafiya da kafan ma ya aka kare, to shi zai zo da shan inna ne. Saboda bai saboda zaluncin da yawa mace ɗaya a duniya ko wasu mata a duniya. Da wannan malamai suka ce na farko duk namijin da ya wannan, tunda wannan shi ƙara aure yayi sai yadda ita, to idan har yadda ta faɗan haka ne, to wannan hadisin har yanzu yana kansa sai ran da ya gyara. In bai gyara sai ya koma ya roƙi yafiyanta. Sheikh bin Baz rahmatullahi da cikin fatawa talaq juz'i na farko din shi namba 35 ya ce duk tsawon lokacin da miji bai kusanci mace ba, in dai ana tare, ba yadda za a auren ya kashe kansa har sai lokacin da aka buƙaci a yi shikan shikan aka faɗe shi. Amma daɗewan ba a tare haka kawai aure ya mutu ba a yi. Akwai babin miji ya ɓata babu labari, to ko a nan sai an je wajen alƙali ya raba auren, a gaya alƙali gashi an jira an jira ba labari, sai ya ba ta damar ta je ta yi aure. Amma duk dadewa haka kawai dan ba a kusanci juna ba aure baya lalacewa, sai dai ya zama iya ci gaba da zaluntar ta, iya shiga hakkinta. Wannan kuma yana tabbatuwa akan duk mijin da ya wannan. Na biyu, a bisa ga yadda kika faɗa, ana iya zama don 'ya'ya babu kokonto a kai. Amma abin da ke da muhimmanci su ne matakai kamar haka ne da za a gyara. Na farko, ki tunkare shi, ki san psychology nasa, ya dace ki magana da shi, ki duba lokacin da ya dace da irin lafazin da ya dace, kuma ki yi addu'o'i gabanin ki tunkare shi. In Allah ta'ala ya sa zaman akwai albarka, zai taɓa zuciyarsa, ya lankwasa ta, ya fahimci kuskure, watakila ya zubar da hawaye da idonsa ko ya kukan zuciyarsa, ya kuma nemi yafiyanki. In wannan ya gagara, na biyu ana iya zuwa wajen wa? Sai a nemi wakilansa da waliyanki sai su shigo cikin magana, sai a gaida za a yi a gyara.
Idan wannan ya gagara, Sheikh Fauzanul Fauzan a cikin Mulakhasul Fiqhi, mujalladi na 2, shafi na 321, ya ce sai a tafi wajen alƙali. Kauracewa da ake wa mace akwai inda yake halatta, amma ɗan kaɗan ne, kamar da Allah ya ce: "Wallati takhafuna nushuzahunna fa'iduhunna wahjuruhunna fil madaji wadribuhunna, fa in ata'nakum fala tabghu alayhinna sabila." Wannan zai zama cikin Suratul Nisa kenan, wani ɓangaren aya na 34. So kaga a nan wurin sai Allah ta kawo matakai. Akwai wa'azi, in kai ta ya kuskure sai ka mata wa'azi. Kuma yi wa mata wa'azi iyawa ne, musamman matan da suke 'yan duniya, ba su yi karatun Arabiya ko Islamiyya ba. In za ka musu gyara dole, saboda suna jin wai kai wanne, ita ma wanne. Musamman aka yi rashin sa'a ta fi ka karatun zamani, kai ka yi diploma ka gama da merit, ita ta yi masters. To wannan kuma ta yi masters ɗin, sannan ba ta da ko da izu ɗaya Ƙur'ani. To a wannan hali sai ka ƙara haƙuri. Ko in dai za ku zauna sai ka sarar da wannan mulkin ka kaɗan, amma ba zai tana kallon ɗan diploma ba, saboda yadda kake kallon bambancin masters da diploma haka take ganin ka, haka take ganin ka. Za ta riƙa tuna muna undergraduate akwai yan diploma sun zo TE, yan direct entry. In ma kuma ta taɓa karantarwa a polytechnic, to haka take ganin ka a cikin ajin, tana makin booklet ɗinka, kuma kana ta kwafsawa, tana ganin ka da kiki ne, tana auna ka da masu cin merit a ajin su, aji da ta karantar. To sai ka yi haƙuri. A wannan aya ta 34 Allah ya gaya mana matakai: na farko nasiha, na biyu ƙaurace. Amma ƙauracen ba irin wannan ba, lokaci kaɗan ake ɗauka. Kuma ƙauracen a sunna ba ka fita a gidan ma, za ka zauna a wurin ɗakin ku ma sai ku zauna. Ka zo ka kwanta a ɗaki, ka juya ba kana kulhu Allahu ahad, Allahu samad, kula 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 kula. Allah ka kare mu da shaitan din suwar jinni. Ba wata bakar magana, ba bakar magana, saboda in kana kuskure kana yi mace da bata yi karatun addini ko ba ta da tarbiyya ba bakar magana, wata ran ta baka amsa har ka mutu ba za ka manta ba. Shi yasa in ka san ta faɗa ba ka san ta mayarwa ba. So in ka samu yar Islamiyya da ta sha tarbiyya, wata aramiya, za ka yi ta ɗan zunguran ta tana kawar da kai. Amma in ka samu yar duniya, Allah zai gyara. So ni nasiha ta a nan, ki yi addu'a, ki tunkare shi. Ya gagara, ki gaya wa waliyanki. In ya gagara, a je gaban alkali, alkali ya raba auren. Amma ba zai iya yiwa har kin fara tunanin neman wasu maza ba, wannan ba daidai ba ne. Shari'a ba ta amince ki je ki mu'amala da wasu maza a gidan aure ba kuma kina tsammanin za a ba shi zunubi. A'a, ai Allah ya halartar da shika, kuma da hikima ya halartar. Akwai 'ya'yan da babansu ma ya rasu, uwar ta rasu, sun rayu sun yi albarka, bare ke da yake raye kike raye. Ina fiyayyen halitta sallallahu alaihi wasallam, yaushe baban sai rasu, yaushe mamansa ta rasu? Ina Imamul Bukhari, yaushe ya rasa iyayensa? Ina Imamu Ahmad bin Hanbal, yaushe suka rasa iyaye?
Allahu akbar.
Duka sun rasa. Ni yanzu na rasa mahaifiya, na rasa mahaifi, duk da dai da ɗan wayo na. Aran ma ya rasa ɗaya daga cikin guda biyu. Na Allah ya rasa, ya aran ma ya rasa mahaifi, na kan faɗa a karatu a nan. So ita rayuwa, Allah ta'ala ya ɗauki wani ko ya raba auren, yana kula da mutane iya gwargwado. In kuma ƙanana ne, ana iya baki kula da su iya gwargwado. Wallahu ta'ala a'lam. Ko wannan ya ce: "Assalamu alaikum malam." Wa alaikum salam. Allah ya ƙara lafiya, Allah ya sa muna cikin bayinsa intattu, Allah ya karɓi ibadanmu, ya ci kan iyaye da rahama. Amin ya hayyu ya qayyum. Don Allah malam, mace ce ke da ke mace ke cikin al'ada, yaya za ta gudanar da ibadata na tahajjud da sallan tarawihi? Allah ya ƙara lafiya.
Amin.
Idan mace tana cikin al'ada, a magana mafi inganci ba tarawihi babu tahajjud a kanta. Wannan yana hawa kan waɗanda suke da tsarki ne, amma kuma ba a ce ta zauna ta yi asarar daren a haka ba, za ta yi wasu ibadu. Misali, ɗauki hadisin Bukhari rahmatullahi alai wanda ke bayani: "Man qama ramadana imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi", hadisi na 1901.
Kaga hadisin da ya ce in mutum yayi ibada a Ramadana da imani da neman lada a wurin Allah, an gafarta masa abin da ya gudana da kurakuransa. Hadisan ba su takaita akan sallar da sallah ne kadai ba, ba su takaita akan azumi kadai ba. Abu biyu ake buƙatar mu a Ramadana, mace da tsarki ko ba tsarki. Na farko shine imani, na biyu wahati saba, ki ɗauki ibadun da suka halatta ki bauta Allah ki nemi lada da su. Sannan kar mu manta da musulunci ya zo, hatta addu'a ba a musulunci ibada ce. Mutum ya zauna ya yi ta roƙon Allah buƙatun lahira da duniya, a musulunci ibada yake. Ga hadisin addu'a huwa ibada yana cikin sahihu Tirmidhi, hadithi na 2370. Annabi ya ce addu'a ita ce ibada. Addu'a, na'am, ita ce ibada. So da haka idan kina cikin halin rashin tsarki, ga irin ibadun da malamai suka ce ki. Na farko, karatun Qur'ani. Mun yi bayani akan wani irin karatun Qur'ani ya halatta da kuma me ya dace a riƙe. Kamar a cikin waya kina iya rikewa, takardun tafsiri kina iya rikewa, wani ɓangaren juzu'i kina iya rikewa a cikin magana mafi inganci. Na biyu, akwai addu'a. Kina da bukatu duniya da lahira, ƙasar kina da buƙata, iyayen kina da buƙata, suna raye ko sun koma ga Allah, ƴaƴan kina da buƙata, mai gidanki yana da buƙata, ƙawayen kina da buƙata, ƙauyen kuna da buƙata. Waɗannan sai a yi addu'o'i. Na uku, akwai istighfari. Na cikin ibadun da aka fi kusantuwa zuwa ga Allah subhanahu wataala da shi. Akwai hadisai da dama da ke bayyana duk mutumin da ke so ya gamu ga Allah yana cikin farin ciki, to yawaita istighfari a rayuwarsa. A wannan daren ki istighfari, ba sai kin ƙirga ba, yi da yawa, maybe ki samu 10,000, 5,000, 3,000, a yi ta yin istighfari, iya da matuƙar muhimmanci. Sauran addu'o'i na azkar, subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah, subhanallah wa bihamdihi, subhanallahi alazim, irin waɗannan azkar da suke masu nauyi akan sikeli gobe kiyama, masu falala, mutum yayi ta yin su. Idan kika yi wannan, kika cika sharuɗa biyu na imani da neman lada, sai ki yi sa'a kina zaune a ɗakin ki, ki fi wanda ya tashi ya tafi magindin harami yake ibada. Saboda me? Saboda babban abin da Allah yake fara duba shine imani da kuma wannan ihtisabi din, neman lada. So da haka waɗannan su ne ibadun da ke kanki. Allah ta'ala ya amsa mana duka. Adama za mu tashi akan darasi na 25 a watan Ramadana, hijira shekara ta 1442, insha Allah ta'ala. Muna cikin suratu Ali Imran. In ka gane inda za a tashi, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفثه. قل اللهم مالك الملك تؤتي الملك من تشاء وتنزع الملك ممن تشاء وتعز من تشاء وتذل من تشاء بيدك الخير إنك على كل شيء قدير. تولج الليل في النهار وتولج النهار في الليل وتخرج الحي من الميت وتخرج الميت من الحي وترزق من تشاء بغير حساب. لا يتخذ المؤمنون الكافرين أولياء من دون المؤمنين، ومن يفعل ذلك فليس من الله في شيء إلا أن تتقوا منهم تقاه، ويحذركم الله نفسه وإلى الله المصير. قل محضرا وما عملت من سوء تود لو أن بينها وبينه أمدا بعيدا. ويحذركم الله نفسه والله رؤوف بالعباد.
Qul Allahumma, ka ce ya Allah, malikal mulki, mamallakin mulki da juya al'amura. Tu'til mulka, kana ba da mulki, man tasha, ga wanda ka so. Wa tanzi'ul mulka, kana cire mulki, mimman tasha, daga wanda ka so ka ƙwace. Wa tu'izzu man tasha, kana ɗaukaka wanda ka so. Wa tudhillu man tasha, kana kaskantar da wanda ka so. Biyadikal khair, duk alheri na hannunka Allah. Innaka, lalle kai, ala kulli shay'in, akan komai, kadirin, mai iko ne. Kul, ka ce, Allahumma, qul Allahumma. Allahumma asalinsa ya Allah ne, ya Allah ne a larabci, amma saboda fasahar larabci sai aka cire ya'un din, sai aka canja ta da mimun a gaba, sai aka yi replacing ya'un ta farko ta koma mimun ƙarshe, sai zama Allahumma ma'anansa ɗaya da ya Allah. Shi yasa ko fassara muke da Hausa haka bakin ya zama an ce Allahumma sai a ce ya Allah. Saboda me? Saboda a larabcin ma ma'anarsu ɗaya ne, kuma tushen su ɗaya ne. Sannan sa'an da muka yi shine ya Allah ɗin ya zama Hausa. Allahumma har yanzu balarabiyar kalma ce, amma ka ce ya Allah, to duk bahaushe ya san me kake nufi. Ya Allah, Allah ka taimake mu ya Allah. To ta zama bahaushiyar kalma yanzu, duk da dai asalinta na cewa balarabiyar ne yana nan. So da haka Allahumma ma'anansa shine ya Allah. Shi kuma ya, in aka ce ya Allah, ka ce ya na farkon nan ana kiransa harfin nida, wato harafi ne na jan hankali. In na ce ya Musa, to ina jan hankalinka, Musa kalle ni mana, ban hankalinka wurin nan mana. Su ana kiransa tanbihul mukhatab, wato jan hankali da tunatar da abokin zance. Sai ka ce ya wane. Shi sa Allah ke ce mana ya ayyuhal ladina amanu, ya ku masu imani ne, dan a ja hankalinmu. Magana da aka ce ya aka kira ka, ya fi a ce maka kawai Musa. In aka ce ya Musa, an ja hankalinka matuƙa cewa dan Allah ana so ka dawo da hankalinka, kuma abin da za a gaya maka ana fatan ka amsa. So da muka ce Allahumma shine muna ya Allah, shine muna roƙon Allah ta'ala ya amsa mana abin da za mu faɗan nan, mun yi imani da shi. Inda addu'a ce muna roƙon a amsa, in kuma wani abu ne na tauhidi muna tabbatar da shi ne. Mafhum?
Na'am.
Tayyib. Malikal mulki, ya Allah kai ne mamallakin mulki. Kalmar malik shine mallaka. Al-mulk ana iya fasara shi da al-mamluk, ana iya fasara shi da al-mamlukat kulluha, ana iya mallaka shi da at-tadbir. So duka uku sun shiga ciki. Don haka shi Allah malikal mamluk, malikal mamlukat kulluha, sannan kuma malikat tadbir. Allah ta'ala shine ya mallaki duk abin da ake mallaka. Na biyu, shi ya mallaki komai da komai, ya mallake ka, ya mallaki abin da ka mallaka. Na uku kuma shi yake jujjuya su. Akwai bambanci tsakanin mallaka da juyawa. To shi mallakan Allah cikakken mallaka ne, da ya mallaka yana juyawa. Yanzu mu a nan Allah ya ba mu aron wani abu mu riƙe shi, wuta na cikinta. Yanzu ga tana tana wurin wutar ina ne nan? Ta masallacin Annur. Amma ba mu da cikakken iko a kai. Don me? Don ana ɗauke ta a lokacin da muke buƙata, sai mun tada janareto. Mun mallaki janareto, muna iya zuwa ta da shi a ce ai mai ya kare, sai mu ce wal iyadu billah. Muna iya zuwa da man a tada shi yake tashi. Wanda yake na mana cewa mallakar mu ba cikakkiyar mallaka ba ne. Shi Allah ta'ala a mulkinsa baya ga abin da baya so, duk abin da yake so hakan yake faruwa. To shi sa ya zama malikal mulk, saboda shi ya mallaka, babu abin da yake gudana a mulkinsa da baya so. In ka ga wannan sheke aya, to Allah ne ba shi dama yayi.
Amma ba wai ya halartar masa ba ne, kawai irada ce kauniya. Amma ba wai ya fi ƙarfin Allah ba ne, duk duniya babu wanda ya fi ƙarfin Allah ta'ala, ko mutum da ya babu shi. Don haka Allah ta'ala shi ya mallaka. A nan at-tadbir yake tabbatar da al-muluk din, malikal mulk, saboda yana da ikon sarrafawa. Komai ya mallaka yana sarrafa shi. Amma mu ana iya dan ba mu dan aran abu, amma ba ma iya sarrafa shi. Mafhum?
Na'am.
Tayyib. Don haka Allah ta'ala shine malikal mulk, kuma tu'til mulka man tasha. Kalmar tu'ti ma'anarta ɗaya da tu'ti ne. Bi ma'ana tu'ti ay tu'ti, kana bayarwa. A aqallahul mulka, Allah ya ba da mulki.
Na'am.
So tu'ti ay tu'ti. Sannan kalmar ata na daga cikin fi'ilai da suke iya yi wa maf'ulai ni guda biyu nasaba. Ba maf'ulin da yake wa nasaba ba a nahawu. Idan ata ta zo ta samu maf'ulai ne guda biyu, tana iya musu nasaba, amma ya zama asalinsu ba mubtada da kabar ba ne. Ya zama ba mubtada mai da ba da khabar ba. So da kaga tu'til mulka man tasha. Kaga tu'ti fi'ili ne mudari. Allahu ake kaddara huwa a wurin. Al-mulka shine al-maf'ulul awwal. Man tasha shine maf'ulul thani.
Na'am.
So da dukkan maf'ulai ne guda biyu sun samu mai nasaba.
Na'am.
Ɗaya gashi nan a zahiri, ɗaya kuma kaddarawa. Don haka Allah ta'ala shi yake ba da mulki ga wanda ya so. Duk inda ka ga wannan da mulki, Allah ta'ala ya bashi.
Na'am.
In ka ga liman yana limanci, mulki ne, Allah ne ya bashi ya jagoranci mutane.
Na'am.
In ka ga ladan yana da ikon ya kira sallah a zo, mulki ne, Allah ya bashi ikon da falalan ya kira sallah.
Na'am.
In ka ga hakimi a ƙauye, Allah ta'ala ya bashi. Duk wata kujerar mulki a duniya in ka gani, to wannan mulkin Allah ya bayar. Shine tu'til mulka man tasha. Babu wani mulkin da ba Allah ya ba da shi ba. Kowa yake kan kujera Allah ya bashi, sai dai kawai akwai sanadi. Komai yana da sababi. Allah bai fitowa ko ya zo da kansa, yana zama da sababi. In mulki ne aka baka, to akwai sanadi. Watakila wane ne ya yi nominatin sunanka. In na zaɓe ne, su wane da wane da wane suka zaɓe ka. Idan kuma na shura ne, wane da wane su suka zauna suka zaɓe ka, wane ba da approval. So kaga ko an samu sababi, dan adam iya zama sababi. Idan ya kyautata maka zato, ya maka fatan alkhairi, sai ce ina ga wani ya dace zama liman waje kaza, ina ga ya dace wani a bashi kujera kaza, to ya zama shine sababi. Amma abin da ya faɗa in ya dace da abin da Allah yake so sai ya auku, in bai dace ba kuma to baya yiwuwa. So yasa dukkan mulki a ko ina ne Allah ta'ala shi yake ba da shi. Kuma da ya ce tu'til mulka man tasha, kalmar man tasha bai ce man tuhibbu ba. Don haka wanda ke bayyana Allah yana iya ba da mulki ga wanda mutumin da Allah yake son sa da mutumin da Allah baya son sa.
Na'am.
Yana iya ba da mulki ga mai imani, yana iya bayarwa ga mara imani. Yana iya bayarwa ga wanda ya bi shi, yana iya bayarwa ga wanda ya bijire masa. Amma kowanne a cikin sun Allah ya ba da mulki, babba ko ƙarami, ya bayar ne don ya jarraba mutum ya ga yaya zai yi. Amma asalin mulki na Allah ne ta'ala. A rabban kana da aya misali ka ba mu, babu mu wuce.
لله ملك السماوات والأرض وما فيهن وهو على كل شيء قدير.
Wannan wani sura kenan? Ma'ida. Aya ta nawa? Aya ta ƙarshe, ko kuma ka ce aya ta 120 ita ce ta ƙarshe, kuma domin ayoyinta 120 ne a karatun Malam Hafsu.
Na'am.
Lillahi mulku samawati wal ardi wa ma fihinna. Duba magana na Allah ne, lillahi nan litablig ne, na Allah ne mulkin duk abin da ke sammai da kasai, ko ina kaga mulki na Allah ne. Sai ce bai ce wa man ba, sai ce wa ma fihinna, da duk abin da yake ci, saboda mulki bai takaita akan mutane ba, hatta dabbobi suna mulki, tururuwa tana mulki, zaka ga sun yi layi da shugaban na gaba.
Na'am.
Idan tsuntsaye suna ƙaura daga gari zuwa gari, ga akwai shugabansu.
Na'am.
Idan biri na barna a jeji, akwai shugaba.
Na'am.
Wasu na sama, wasu na ƙasa. Wanda yake sama in ya hango bala'i, in ya ɗan yi ƙara, Idan ya fako ya daki ƙasa, to duk inda ya nan ake bi, saboda ya fahimci ina ne exit, ina ne wajen tsira. Duka mulki ne. So hatta wannan mulkin duka na Allah ne, kawai an ɗan gutsira mana ne da dabbobi a gaya ya za mu yi, amma asalin mulki Allah, mulki na Allah ne. Shi yasa ya ce tabarakal ladhi biyadihi al-mulk wa huwa ala kulli shay'in qadir a farkon suratul mulk. Ita surar ma gaba ne akan mulki ne. Tabarakal ladhi biyadihi, a hannunsa yake mai mulki, gaba ɗaya a hannun Allah yake.
Na'am. Allahu akbar.
Kowane irin mulki a hannun Allah yake. Shi yasa ya ce tabarakal ladhi biyadihi al-mulk wa huwa ala kulli shay'in a cikin mulkinsa ba abin da bai da iko a kai, shine tadbir. Shi yasa malamai suka ce wannan tadbiri shine mulki. Doka ta baka daman za ka iya rubuta, an ka rubuta abu ya zama doka. In ka ce kaza to haka ya zama doka, ko an bi ko abu ya zama doka, shine me? Shine tadbiri. Amma aka baka mulki sai zama baka da tadbiri akan komai a duniya, sai suka ce to an baka sunan mulki. Yanzu mutum ka same shi ka ce ka ba shi Dallatun Yariman Galadiman, sai zama da aka bashi ba yi da wani abin da yake da shi na iko, bai da ikon ya zaba, bai da ikon ya ce a yi ko a bari, ko da ga mutum ɗaya ne. Suka ce to shi wannan sai mu ce an bashi sunan mulki, ba mulkin ba ne. Saboda mulki iya da alaƙa da a yi ko a bari, a kawo kaza na ci gaba ko a hana kaza na barna, kuma ya zama in aka yi koda wani ya yi tawaye ne babu kokonto, abun doka ne. To wannan shi ake kira mulki. Amma duk inda aka bar mutum da sunan abun amma bai da ikon komai, to an ba shi sunan mulki ne. Allah ya taimake shi akan sunan mulkin. Don haka shine tu'til mulka man tasha. Allah yana ba da mulki ga wanda ya so. Kuma a nan duniya ne yake dan gugutsura wa mutane kaɗan kaɗan ya ga yaya za mu yi, za mu yi abin da ya dace ko ba za mu yi abin da ya dace ba. Amma inda za a je lahira fa,
يوم لا تملك نفس لنفس شيئا والأمر يومئذ لله.
Ka kara da ta Gafir.
يوم هم بارزون لا يخفى على الله منهم شيء. لمن الملك اليوم؟ لله الواحد القهار.
Kara da ita ta Gafir 16. Kaga yawmahum barizun, ranar kiyama duka za mu fito da kowa da kowa, kowa da kowa a duniya zai fito. La yakhfa ala Allah minhum shay, ba wani abun da yake na gare mu da zai buya ga Allah. A nan Allah sai ya tara kowa da kowa a cikin mu, duk wani mai mulki, aka raba kalla, liman, shugaban kaza, shugaban kaza, shugaban kaza, gwamnan kaza, ministan kaza, kwamishinan kaza kaza, sai an tara, sai Allah ya ce limanil mulkul yau, wa yake da mulkin a yau? Eh, Allah ya ji kankana. Wa yake da mulkin a yau? Kaga ina kusa da arama sai ce arama, arama, arama. Akar magana rabu da ni wannan ba. Allah zai ce limanin mulk, wa yake da mulki? Wallahi duk duniya kowa zai shiru bakinsa alaikum. Sai an yi shiru, an yi, an yi, limanin mulkul yau, wa ke da mulki? Kowa ya sunkuyar da kansa ya shiru. Za ka yi magana? Sai an yi shiru sai ce lillahi alwahidil qahhar. Shi kadai ke da mulki, gare shi yake. Mulki na Allah ne subhanahu wa ta'ala. Shi yasa ya ce tu'til mulka man tasha, kuma wa tanzi'ul mulka mimman tasha. Wa tanzi'u, kalmar naz'u kala biyu ne. Akwai naz'u ba'da thubut, akwai naz'u ma'ana al-man'u. Shine na farko, shine Allah yake iya ba da mulki ya ƙwace. Ana duk wata kujera a duniya ana iya yin tsohon mai ita. Shine Allah ya ba wani ya karɓa, kuma duk mulkin duniya yana da ajali, musamman mulki na tenuwa. Wannan shi tun farko an san ran da za a fara, ran da za a gama.
To ran da aka hau Allah ya bayar, ran da tenuwa ta kare aka sauka Allah ne ya karɓa. Shine wa tanzi'ul mulka mimman tasha. Akwai kuma na almanu, na hanawa. Yanzu wani ya nemi mulki ya fi sau 100 amma bai samu ba, waye hana shi? Allah ne bai hukunta ba. Shine almanu wa tanzi'u ai wa tamna. Akwai wanda haka kawai Allah ya hana shi, shi abun da yake so kenan. In kuma Allah ya kaddara wani bai nema ba, yana bacci sai kai sai da an ce an bashi. To haka hukuncin Allah yake. Bai taɓa nema, bai san komai ba, kawai sai da an ce ai an sa sunansa kaza. Wani kuma iya nan ya yi yawo, ya fi kwana 100 yana yawo, ya samu mai sunan sai shigan Allah ya ce ba zai yi ba. Shine watan zi'ul mulka mimman tasha, kuma wato izzu man tasha. Allah ta'ala yana ɗaukaka wanda ya so. A nan kuma ɗaukaka ba kullum ne sai da mulki ba, akwai bambanci tsakanin ɗaukaka da mulki. Shi mulki idan an kwatanta dukka cikinsa akwai ɗaukaka, amma kuma ana iya samun ɗaukaka babu mulki a ciki. Ɗaukaka babu mulki. Me yake kawo ɗaukaka babu mulki? Idan kai imani da Allah. Shi imani da Allah ɗaukaka ne ko babu mulki. Ali Umar bin Al-Khattab, Allah ya kara masa yadda, yana cewa kunna adalla qaumin fa azzana Allah bil Islam wa mahma talabna al-izza bi ghairi islam adallana Allah. Mu ne makaskantan mutane da muka yi imani da Allah sai ɗaukaka mu. Yace da mun nemi ɗaukaka ta wata hanya ba ta hanyar imani ba, da Allah ya kaskantar da mu. So da haka akwai ɗaukaka ta imani, shi yasa izza ta Allah ne da annabinsa da wa.
يقولون لئن رجعنا إلى المدينة ليخرجن الأعز منها الأذل ولله العزة ولرسوله وللمؤمنين ولكن المنافقين لا يعلمون.
Misali wannan cikin Munafiqun ko? Aya ta 8, Allah ya ce walillahi izzatu wali rasulihi walil mu'minina. Kaga ai asalin imani ba wai wata kujerar mulki ba ne, amma sai Allah ya ce akwai buwaya da ɗaukaka ga mai imani. In kai imani da Allah ka shiga cikin jama'a da Allah ta'ala ya ɗaukaka su. Shine wato izzu man tasha. Kuma wani lokaci mulki yakan zo da izza, amma ba kullum ba ne. Amma imani kuma kullum yake zuwa da izza ne, kullum yakan zo da ɗaukaka da buwaya ne akwai imani. Shi yasa mulkin da ke da daɗi shine wanda ka cika zuciyarka da imani da Allah ta'ala. Shine wato izzu man tasha wato dhillu man tasha. In ka ga mutum yanzu, mutum ko karatu yana iya samun ɗaukaka, sai ga shine babban likita, dalilin mai dalilin karatu, babban aramma, dalilin mai dalilin karatu, yana cikin izza. Amma wannan in aka haɗa shi da imani kuma buwayar tafi yawa. Wato zillu man tasha, kana kaskantar da wanda ka so. Akwai wanda Allah ta'ala yake kaskantar da su a rayuwa. Mutum ya wani ne sai zama ba kowa ba. Shine wato zillu man tasha. Biyadika alkhair, dukkan alheri yana tare da kai, a hannunka yake Allah. Innaka ala kulli shay'in qadir, lalle kai akan komai mai iko ne. Mun yi bayani akan wannan ala kulli shay'in qadir a kwanakin nan, babu buƙatar sai na maimaita na.
تولج الليل في النهار وتولج النهار في الليل وتخرج الحي من الميت وتخرج الميت من الحي وترزق من تشاء بغير حساب.
Tulijul laila, Allah kana sanya dare, fin nahari, a rana, wa tulijul nahara, kana shigar da rana, fil laili, a cikin dare, wa tukhrijul hayya min al mayyiti, kana fitar da rayayye daga matacce, wa fi qira'atin daga cikin saba'iyya wa tukhrijul hayya min al mayti wa tukhrijul mayta min al hayyi. Ana iya karanta da haka. Kana iya cire rayayye daga macacce ko macacce daga rayayye. Wa tarzuqu, kana azarta, man tasha, wanda kaso, bi gairi hisabin, ba tare da hisabi ko irge ko kuma adadi ba, kana ba wa mutum yadda kaso.
Tulijul laila fil nahar, Allah yakan shigar da dare a rana, wa tulijul nahara fil layl, kuma yakan shigar da rana a dare a hankali. Yanzu kana tana za ka ga dare ya fara shigowa, rana ta fara ne, ta fara gushewa, tana faɗuwa, amma dare na shigowa. To shine tuliju. Ba lokaci da ake kawai a ce ƙarfe 6 daidai za a rufe rana a buɗe wata ba. Shine tuliju, kaɗan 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 suke faruwa, wannan na tafiya, wannan na shigowa, shine tuliju, slowly but surely, a hankali a hankali za ka ga suna yi. In kana wajen ba za ma ka fahimta ba, saboda yana faruwa kaɗan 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 ne. Allah ta'ala shi yake wannan. A daren ya kawo muku wata a wasu kwanaki, a rana ya kawo muku mai rana ɗin. Shine tulijul laila fil nahari wa tulijul nahara fil layl. Wannan na daga cikin irin ayoyin da malamai na musulunci suke ɗauka su ce suna da fahimtar rana ba flat, duniya ba flat take ba, wato ƙasa ba flat take ba, wato ƙasa ba kamar taburma take ba, ko ba kamar floor ɗin cikin masallacin nan take ba. Suka ce yayi take? Tana dunkula ne. A wajen dunkulewar sukan kira suna da wasu ce tana nan round, wasu ce spherical in shape, bi ma'ana wasu ce a zagaye take haka, wasu su kwatanta ta da kamar yadda kwai yake. Saboda me? Saboda wannan aya, saboda kamar tuliju na ishara cewa wannan yana shiga, wannan yana fita ne. In ka duba Majmu'ul Fatawa na Shekul Islam rahmatullahi alai, mujalladi na 6, namba na 538, ya yi magana mai tsawo akan magabata na musulunci har daga tabi'ai, duk sun tafi akan rana ba flat a duniya, ƙasa ba flat take ba, tana yane ne, tana kaman zagaye ne, ko a ce round, ko a ce spherical, ko abin da ya kama da haka. Akwai sunaye, wasu masu kwatanta kaman kwan jimina haka take. Wannan kuma abin da zai baka sha'awa, musulunci ya faɗa na Qur'ani shekara 1400 da yan kai, amma duniya ta binciken kimiyya ba ta fara fahimtar wannan ba sai shekara ta 1597, ƙasa da shekara 600, amma musulunci ya faɗa sama da shekara 1400. Musulunci ya faɗa da shekara 800, babu wanda ya san haka a duniyar kimiyya. Kawai malaman musulunci suka rubuta a littafi, amma ba a sani ba. A wancan zamanin ci ake duniya flat ne, kuma ko mun karanta a wasu takardu da a baya, akwai takardun geography da sun sa wannan. Wanda ya fara bincike a duniyar bincike shine wani Sir Francis Drake a 1590. Sir Francis Drake shine ta zaga a duniya, sai ya dawo sai ce duniyar nan ba flat take da ake fada ba, a zagaye take. Ya kuma kawo hujjoji, amma musulunci ya faɗa. A rama, kana da misalin aya da za ka iya bamu na misali, ka bamu.
والأرض بعد ذلك دحاها.
Wal arda ba'da zalika dahaha. Allah ta'ala ya ce ita ƙasa bayan wannan gatar da haha shine an mulmula take. Suratul Nazi'at kenan ko, aya ta 30. Wal arda ba'da zalika dahaha. Kaga sai Allah ya kira ta dahaha. So malamai da suka kwatanta dahaha wani abu ne da ya kama da kwai, amma ba dole zama daidai kaman kwai din ba. Wasu masu ce kaman kwai ne na jimina. A kaga sai ce dahaha, an mulmula ta. Wannan misali, kana da galibi da za ka yi bayarwa ko haisa ya isa ko? Ƙarin ma ya ishe ni haka. To, na gode, ya sauwaka mu. Akwai ayoyi da dama. Wannan misali da bayar ga kuma yukawwiru laila ala nahari wa yukawwiru nahara ala layl cikin Suratul Zumar.
خلق السماوات والأرض بالحق يكور الليل على النهار ويكور النهار على الليل وسخر الشمس والقمر كل يجري لأجل مسمى ألا هو العزيز الغفار. ألم تر أن الله الليل في النهار ويولج النهار الليل وسخر الشمس والقمر كل يجري إلى أجل مسمى وأن الله بما تعملون خبير.
Amma da Allah haka muka yi ittifaqi. A ramma ni na tambaya ya isa, kace mun ya isa. Na ci gaba da bayani ka ce kuma ci turo mun ayoyi. Jama'a da Allah ko ne alƙalai ya muka yi da arama. Ni dai ba zan ce arama ya warware ba, amma haka muka yi. Khalaqa samawati wal arda bil haqq. Sai ce me? Yukawwiru al-layla ala an-nahari wa yukawwiru an-nahara ala al-layl. Wannan cikin Zumar aya ta 5. Kalman kaga Allah ta'ala ce ya halicci sammai da kasai da gaskiya, sai ya ce yukawwiru al-layla ala an-nahari wa yukawwiru an-nahara ala al-layl. Yana yi wa dare rawani da rana, yana kuma rana rataya wa rana rawani da dare. Ya ake sa rawani a kai? Yukawwiru shine daura rawani. To rana na daura wa dare rawani, sannan kuma dare na daura wa rana rawani. To ya siffa take? Ai kaga kenan ya nuna maka yayi siffar ƙasar take, saboda rawani ya kira shi yukawwiru, kamar daura rawani ne. Aya ta ƙarshe da ya kawo, alam tara anna Allaha yulijul layla fil nahari wa yulijul nahara fil layli, irin wannan kenan suratul Luqman aya ta 29. So wannan shine tulijul layla fil nahari wa tulijul nahara fil layli, kuma wa tukhrijul hayya min al mayyit. Abun sha'awa, tulijul layla fil nahari kaɗan kaɗan suke, kuma da haka Allah yake kawo zafi kaɗan kaɗan kaɗan, ya kawo sanyi ma da yaya kaɗan kaɗan haka suke zuwa. Inda rana za ɗauke zafi a jefo sanyi da wani sai rasu, amma sai ana kawo mana a hankali don a samu adaptation and adaption, har ku yi acclimatizing environment a hankali. So duk wanda ya shiga cikin hikima ta Allah ta'ala. Sannan wa tukhrijul hayya min al-mayyit, Allah yana cire rayayye daga macacce, wa tukhrijul mayyita min al-hayy, kuma yana cire macacce daga rayayye. Wannan fassara biyu ne kuma duk sun shiga ciki. Fassarar farko shine Allah ta'ala yana cire rayayye daga macacce, shine kaman hissi, hayatun hissiya, shine abin da daman babu shi bai da rai yanzu ya zama iya da rai, kamar lokacin da babu mu aka yi ne aka samar da mu.
كيف تكفرون بالله وكنتم أمواتا فأحياكم ثم يميتكم ثم يحييكم ثم إليه ترجعون.
Wannan ɓangaren suratul Baqara aya ta 28. Kaga kaifa takfuruna billahi wa kuntum amwatan, yaya kuke bijewa Allah bayan ku kuna matattu ya rayar da ku? Matattu shine zangon da babu mu, ko zangon da dan adam yake a dugon ruwa na halittar cikin mahaifa. Kaga shine wa kuntum amwatan fa ahyakum, wannan ruwan da yake matacce sai aka sa shi a mahaifa sai aka rayar da ku. Thumma yumitukum, kuma akwai da za ku rasu abun ne ku a kabari, sannan kuma zai ƙara rayar da ku a filin kiyama. To wannan shine ma'anan farko, Allah ta'ala yana cire mai rayayye daga cikin macacce. Kaga ruwan halittar asalinsa ai ba abu ne kai tsaye mai rai ba, amma aka samu ɗan adam da yake magana har yake tafiya. Sannan kuma yakan cire macacce daga rayayye. Kamar me kenan a ce macacce ya fita daga rayayye? Na'am, kamar kwan kaza yana ciki. Yana ciki. Kaza sai ta cire kwai daga baya shi ma sai a rayar a ciki. Sannan mace na iya yin ciki ta haifi ɗa babu rai. Shine ma'anarsa hissiya. Akwai ma'ana kuma hayatun ma'anawiyya, rayuwa ta hakika, shine cire macacce daga rayayye. Shine a samu wani wanda ya imani da Allah sai a fi ɗan da ya bujirewa Allah.
Ko wanda bai yi imani da Allah ba, daga baya sai zo ya yi imani da Allah, kaga ya fito daga macece zuwa rayuwa. Ko kuma wanda yake bai imani da Allah ya haifi wanda ya bijire wa Allah. So duk wannan suna shiga ciki.
أومن كان ميتا فأحييناه وجعلنا له نورا يمشي به في الناس كمن مثله في الظلمات ليس بخارج منها كذلك زين للكافرين ما كانوا يعملون.
Wannan misalin da arama ya kawo har ya fi wanda na baku da Hausar ma fitowa. Allah ya saka da alkhairi, arama ya taimaka mana. Suratul An'am ko aya ta 122. Muhallu shahid, Allah ta'ala ya ce afaman kana, na'am, afaman kana maitan fa ahyaynahu wa ja'alna lahu nuran yamshi bihi fi dhulumati laysa bi kharijin minha. Kaga afaman kana maitan fa ahyaynahu wa ja'alna lahu nuran yamshi bihi fi an-nasi kaman mathaluhu fi dhulumati laysa bi kharijin minha. Wannan misali ne mai kyau. Aw man kana hayyan maitan fa ahyaynahu, wanda yake mace ce sai muka rayar da shi. Me ake nufi? Shine wanda yake jahili kuma sai ya karatun addini. So karatun addini shine rayarwa, jahilci kuma shine mutuwa a wannan aya din. Zai zama ɗaya da wanda yake tafiya a cikin duhu? Ba zai zama ɗaya ba. Don haka kenan wanda Allah ta'ala ya ba wa ilimi shi rayayye ne, wanda kuma yake cikin duhun jahilci menene? Matacce ne. So shi ma mataccen in yana so ya rayu sai ya yi mai, sai ya yi karatu. To kaga kenan an cire me? An cire rayayye daga macece. Mafhum? Tayyib. Wa tarzuqu man tasha, Allah kana ba da arziki ga wanda ka so bi gairi hisabin, ba tare da sai ka ƙirga lokaci da ka bashi ba. Malamai suka ce bi gairi hisabi ya nufin Allah yakan ba mu arzikin mu ne kaɗan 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 kaɗan. Yanzu misali, idan Allah ta'ala ya ba maka asiri, kana ƙaramin ma'aikaci ko ɗan kasuwa, kai aure, in aka zauna da aka ce sai ka yi bayani yadda ka haɗa kayan aure, ka nemi sadaki, ko ka gina ɗaki, ko ka gina two house bedroom, ko kuma ka kama haya, yaya ka samu kuɗin, ba za ka iya bayani ba. Abu ɗaya za ka tuna shi ne, kai dai baka je ka nemi kuɗi ta sabon Allah ba, ɗan abun da kake na buga buga ka samu, amma baka iya bayani. Saboda me? Saboda arzikin nan da Allah yake baka, kai ma baka iya ƙirga shi balle wani ya yi. Allah yake bayarwa, kuma yana ba mu arzikin kaɗan kaɗan ne ban me? Don inda lokaci ɗaya zai ba wani arziki, wallahi wani mai imanin ma sai ɓarar da imaninsa. Yanzu kana ga baka da komai, mai iya yiwa ne daga haihuwanka zuwa yanzu kuɗin da mahaifinka ya kashe da mahaifiya da kai kanka, in an tara maka wa kuɗin, mai iya yiwa a duk garin ku ba mai wannan kuɗin a yanzu. Amma kuma kana zaune kila baka da 20,000 a akawun ɗinka ko a gidanka. Amma me? Saboda me? Yarzuqu man yasha bi ghairi hisabin da iya nufin kaɗan kaɗan ne. Har ma zaka ba mu aya ne?
ولو بسط الله الرزق لعباده لبغوا في الأرض ولكن ينزل بقدر ما يشاء إنه بعباده خبير بصير.
Wannan cikin suratul Shura ko? Aya ta nawa? Zai zama 27. Walau basata Allahu rizqa li ibadihi, da dai Allah ya shimfiɗa arziki ga bayinsa, labagaw fil ardi, da an yi ɗagawa, da an yi girman kai a bayan ƙasa. Walakin yunazzilu bi qadarin ma yasha, sai dai na dan saukarwa kaɗan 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 ne gwargwadon buƙata. Yanzu kuɗinka da ka kashe a shekara 40, 50, in an tara maka waje ɗaya, ai wallahi sai ka riƙa jin kai ma yanzu wani mutum ne, sai girman kai ya shige ka. Sai shi yasa kaɗan kaɗan yake ba wa mutane. Yadda ka san ake turo maka albashinka ko ake biyan ka allowances, lokaci kaɗan sai riƙa baka kaɗan kaɗan kaɗan. Don an tara maka shi rana ɗaya, to ai wani mutum a wurin ma sai ya ridda gaba ɗaya. Saboda me? Saboda in abu yayi yawa na ni'ima wa mutane kan taɓa hankalin wani, wallahi wani sai ya hauka.
Shi yasa ya ce walakin yunazzilu bi qadarin ma yasha, yakan saukar ne gwargwadon abin da ya so, sai ya riƙa baka kaɗan kaɗan kaɗan, kana ta biyan bukatunka. Kai kana ga baka da shi, amma kuma kana rayuwa, kana ci, kana sha, kana biyan kuɗin makaranta, kana biyan rent, kuma in duk wanda ya ganka sa a koshe kake, lafiyar ka kalau. Saboda me? Saboda walakin yunazzilu bi qadarin ma yasha. Kuma ƙarin walau basata Allahu rizqa li ibadihi, yadda yake da mana wai duk arzikin da ke duniya a wurin Allah ba komai ba ne. Cewa inda Allah ya shimfiɗa arziki a duniya da an yi girman kai. To yanzu abin da muke da shi kawai ɗan cikin cokali ne. Ɗan cikin menene? Cokali ne. Ka duba manyan masu kuɗin duniya irin su Jeffrey Bezos mai Amazon, irin su Elon Musk mai SpaceX, irin su Bill Gates mai Microsoft da makamantansu. Su ne manyan masu kuɗin duniya, amma aka tara sai ga ana maganan 200 billion USD. To wannan cikin arzikin Allah ai bai kai a saka allura a kogi a fito da ita ba. Lokacin da Jeffrey Bezos ya sake Mackenzie matarsa, sai ba ta ɗan kuɗi a cikin dukiyarsa. Kuɗin da ya bata a lokacin ya fi 30 billion USD. Da ta zo Afirka ta fi kowa kuɗi a Afirka. Wannan kuma ya ɗan bata allowances ne na sallama bayan sun rabu. To yanzu Bill Gates ma sun yi yarjejeniya da iyalinsa sun rabu. To bari ka ji me zai bata ran da ya bayar. Ran da ya bata abin da ya bata, maybe ta shigo Afirka shi kenan sai ta binne kowa. Yanzu ka je wani ƙauye, in ka mallaki naira miliyan 1, to kai ne mai kuɗin ƙauye. To yanzu ka ɗauko wannan mai kuɗin ƙauye ka shigo da shi Abuja da naira miliyan 1, da Allah me ya zama? Ko ka kai shi Kano wurin 'yan kasuwa, ko ka kai shi Lagos, ka kai shi Lagos ka ajiye cikin manyan masu kuɗin Lagos, sai ka ce gashi an kawo shi, shine mai kuɗin ƙauye, me zai zama? To duk arzikin nan da ka gani a duniya, Allah ya ce bai saukar da arziki ba, kawai an ɗan mana ne, ala kora aka ba mu, ala kora ne, don da an ba da arzikin da an yi mai. Shi yasa muka ce annabi ya ce talakan aljanna ana ba shi kamar duniya 10 ne. Duk duniyan nan gomanta shine wanda ya fi kowa talauci aljanna. In akwai ɗan Allah ba ku mu samu a aljanna, to shine. To duk duniyan nan zai mallaki kamar gomanta ne. To me yasa za a ce ana da arziki a duniya? In dai talakan aljanna ya mallaki duk duniya 10, to ya mai kuɗin aljanna kuma? Sannan a duk duniya ga mutum ɗaya ne mallake ta yanzu? Babu ita fa. So me yasa yake zai ce walau basata Allahu rizqa li ibadihi labagaw fil ardi? In dai talakan aljanna iya da duniya 10, to duk abin da muke da shi a duniya da sunan arziki wallahi ala koro ne. Shi yasa ya ce yarzuqu man yasha'u bi ghairi hisab. Sai an je lahira tukunna zai azurta mutane na hakika. Sai kaga in ka samu ni'ima a nan kai ba kuwa ba, a lahira sai kaga arabobi su ne multibillionaires ɗin aljanna. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اللهم تقبل دعاءنا ودعاء من سأل الدعاء منا. اللهم كن معنا ولا تكن علينا. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى